Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za a ji cewa kotu ta jingine matakin sauke Aminu Ado da sauran sarakunan jihar Kano. Masu zanga-zanga sun mamaye fadar gwamnatin jihar Kaduna inda suka buƙaci a kama El-Rufai. A sannan kuma za a ji cewa adadin mutane da suka mutu sun kai 21, yayin da waɗanda ake zargin kame da cutar kwalara suka zarce 400 a can jihar Lagos. A ƙasashen ƙetare, dubban matasa a ƙasar Kenya sun gudanar da zanga-zanga ta adawa da ƙarin kuɗaɗen haraji a ƙasar. Tun sauraro, assalamu alaikum, barkamu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau dai take zama Alhamis kuma 14 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijira ta fiye halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta yi watsi da dukkanin wani mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na sauke Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan jihar. Majalisar Dokokin Jihar Kano dai, idan za a iya tunawa, ta soke dokar. Bayan haka kuma gwamna Abba Kabir Yusuf ya aiwatar da ita ta hanyar tsige Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. Gwamnan ya kuma sauke sarakunan masarautu guda huɗu da suka haɗar da Bichi, Rano da Karaye da kuma Gaya, wanda magajinsa Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa su. Gwamnatin ta kuma dogara ne da dokar wajen sake naɗa sarkin Kano na 14 Muhammad Sunusi na biyu, wanda Ganduje ya tsige a shekarar 2020 a matsayin sarkin Kano na 16. A hukuncin da yanke a wannan rana ta Alhamis, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya yi watsi da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka, inda ya umarci sarakunan, inda ya umarci kowa ya ci gaba da tsayawa akan matsayinsa. Babbar kotun jihar Ondo kuwa da ke birnin Akure ta soke dokar ƙananan hukumomi guda 33 da marigayin gwamnan jihar Rotimi Akeredolu ya samar a jihar. Da yake hukunci dai akan wannan al'amari a yau ɗin nan Alhamis, mai shari'a AO Adebosuye ya bayyana cewa ba a samar da ƙananan hukumomi akan ƙa'ida ba, ba a samar da shugabannin kan ƙa'ida da ta kamata ba. Ya kuma bayyana cewa an dogara ne akan tanade-tanade daban-daban na dokar jihar wanda kuma ta shekarar 2023 dangane da kafa shugabannin ƙananan hukumomin. Gwamna Akeredolu dai ya sanya mata hannu a lokacin da yana raye a birnin Ibadan a jihar sa. Hakan kuma ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999 da kuma dokar da aka samar a ranar 9 ga watan Satumba shekarar 2023. Marigayi Akeredolu dai ya amince da dokar da ta haifar da ta kafa ƙananan hukumomin, wadda kuma ta haifar da cece kuce daga bisani. Babbar kotun jihar Ekiti kuwa da ke zamanta a Ado Ekiti ta yanke waɗansu mutane guda uku hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samun su da laifin yi wa wani direba fashi da kuma halaka shi daga bisani. An dai samu Akindade David da kuma mai suna Michael Mayowa da kuma Ibrahim Mikael da laifin fashi da makami da ta hanyar hada baki. An kuma kama su ne tare da gurfanar da su a gaban kotun bayan yi wa wani mai suna Benga Ajayi fashi a motarsa ƙirar Corolla ranar 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2019 kan titin NTA da ke Ado Ekiti. Mai gabatar da kara dai a gaban kotun mai suna OF Ajumobi ya gabatar da wa kotun shaidu guda biyu tare da hujjoji guda 11 lokacin da kotun take tsaka da gudanar da shari'ar. A nan kuwa masu gudanar da zanga-zanga ƙarƙashin wata ƙungiya ta 'yan tabbatar da kishin jihar Kaduna a yau Alhamis ta gudanar da zanga-zanga tare da yi wa gwamnatin fadar gwamnatin jihar Kaduna tsinke da kuma buƙatar a kama tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru Rufa'i. Masu zanga-zanga sun buƙaci gwamnan jihar Uba Sani da ya gayyaci hukumar EFCC da sauran hukumomi da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya da su kamo gwamna El Rufa'i, tsohon gwamnan kenan, tare da gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin batan waɗansu kuɗi da suka kai naira biliyan 423 a lokacin da yake jagorantar jihar ta Kaduna. Masu zanga-zangar da sun doshi fadar gwamnatin jihar riƙe da kwalaye suna rera waƙoƙi na kalamai mabambanta yayin wani taron tattaunawa da a ranar 30 ga watan Maris da ya gabata. Gwamnan Uba Sani na jihar ta Kaduna ya bayyana cewa ana bin gwamnatin jihar ta Kaduna bashin kuɗi naira biliyan 587 da kuma biliyan 85 da gwamnatin jihar ta magabacinsa ta ranto.
Babban Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa kuwa, Kayode Egbetokun, ya bayar da umarni na cewa 'yan sanda su ci gaba da killace shalkwatar ƙananan hukumomin jihar Rivers domin hana taɓarɓarewar doka da oda. Egbetokun ya ba da umarnin ne a lokacin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida a can birnin tarayya Abuja a wajen wani taro na kwamishinonin 'yan sanda da waɗansu manyan jami'ai na rundunar 'yan sandan Najeriya. Ya bayyana cewa 'yan sanda za su ci gaba da mamaye shalkwatar ƙananan hukumomin har sai wata kotu da ke da hurumi ta yanke hukunci akan rikicin ƙananan hukumomin da ake fuskanta a jihar Rivers. Babban sifetan 'yan sandan na Najeriya, Kayode Egbetokun, wanda kuma ya magana dangane da cece kuce da kuma rudani da ya dabaibaye tare da haifar da takaddama dangane da ɗaukar sabbin jami'an 'yan sanda a Najeriya, ya tabbatar da cewar ba za a zuba idanu dangane da al'amarin ba da yake faruwa, musamman bisa zargin da ake a hukumar kula da ayyukan 'yan sandan Najeriya. Rundunar sojojin sama ta Najeriya da ke kula da harkokin sufurin jiragen sama ta shirya tsabin da take tsammanin karɓar sababbin wasu jiragen yaƙi guda biyu a can birnin tarayya Abuja. Darakta mai kula da harkokin yada labarai, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, shi ya tabbatar da hakan, wanda ya bayyana cewa ana sa ran isowar jiragen yaƙin na Najeriya a wannan rana ta Alhamis, kamar yadda ya fitar cikin sanarwar da ya fitar a can birnin Abuja. Ya tabbatar da cewa babban hafsan sojojin sama na ƙasar nan, Lieutenant General Taoreed Lagbaja, ana dan tabbatar da cewa su wato babban hafsan sojojin ƙasar nan kenan Lagbaja zai kaddamar da jiragen yaƙin wanda za a ci gaba da amfani da su a birnin tarayya Abuja nan da watan Satumba, wanda kuma ya bayyana cewar idan za a yi tunawa, gwamnatin tarayya ta amince da siyo jiragen yaƙi guda 12 domin tabbatar da ganin ta ci gaba da gudanar da ayyukan ta na yakar ayyukan ta'addanci a Najeriya. Ita kuwa jam'iyyar nan ta PRP ta kalubalanci matakai na tattalin arziki da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar, wanda ta bayyana cewar matakan da aka aiwatar din sun kasance marasa tabbas kuma za su iya kawo illa ga daukacin al'ummar Najeriya. Jam'iyyar ta bayyana rashin jin daɗinta akan abin da ta bayyana da cewar matakan da aka ɗauka sun sha bamban da zahirin da irin rayuwar da 'yan Najeriya ke ciki da kuma yadda ya kamata a tunkari yanayin tattalin arziki a ƙasar nan. Ta cikin wata sanarwa dai da aka fitar ɗauke da sani shugaban jam'iyyar ta PRP, Dr. Falalu Bello, ya bayyana cewar jam'iyyar da ta kasance ta adawa tana kalubalantar matakan da gwamnati mai ci a yanzu ta ɗauka, wanda suka kasance masu ƙara jefa kuncin rayuwa ga al'ummar Najeriya, musamman ma matakan tattalin arzikin, a maimakon su taimaka wajen tsamo mutane da kuma ciciba rayuwarsu gaba. Haka kuma jam'iyyar ta bayyana matakan da alaka da waɗansu manufofi da suka shafi Bankin Bada Lamuni na Duniya IMF da kuma Bankin Duniya, wanda ya bayyana cewar su ne suka taimaka wajen aiwatar da matakan da gwamnati mai ci din ta ɗauka. Ita kuwa mataimakiya ta musamman ga gwamnan jihar Lagos kan harkokin kiwon lafiya, Kemi Ogunyemi, ta bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu a sakamakon kamuwa da cutar kwalara a jihar sun kai 21, bayan da aka samu rahoton mutane guda 350 da ake zargi sun kamu da cutar, yayin da guda 15 aka bayyana cewa tun da farko sun mutu da kuma guda 350 ɗin da tun da farko suka kamu. Haka kuma ta bayyana cewa adadin waɗanda ake zargin yanzu haka sanadiyar cutar ta kwalara sun zarta 401 a faɗin jihar ta Lagos, musamman ma a Lagos Island da kuma yankin Kosofe har ma da Eti Osa, wanda aka bayyana cewa adadin ya fi yawa. Haka kuma Ogunyemi dai ta bayyana hakan ne a yau ɗin nan yayin da take bayar da ƙarin haske dangane da ɓallar cutar a wata ganawa da ta yi a cibiyar kula da lafiya ta jihar ta Lagos. A cewar ta dai, hasashen karuwar adadin ya biyo bayan karuwar gudanar da bincike da ake ci gaba da yi a jihar ta Legas dangane da yawan masu kamuwa da cutar. Kada shafa, labaran kasa da na ƙetare ne ke zuwa daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin manasa da zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Komai ake buƙata kayi.
Ni Comrade Abdullahi Saliyu Yakubu Kubara ce, ina amfani da wannan dama domin isar da saƙon godiya da bangajiya ga mai girma jagora Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da masu girma kwamishinoni Hard Brothers da sauran masu riƙe da makaman gwamnatin jihar Kano da jagororin karamar hukumar Madobi da dukkanin al'umma da suka samu halartar wannan gagarumin taro na kaddamar da aikin titin Madobi zuwa Kura, Madobi zuwa Kafin Mai Yaƙi da babbar gadar mu ta Kubara ce. Tabbas wannan abin alfahari ne a gare mu. Muna mika saƙon godiyar mu ga mai girma gwamnan jihar Kano. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya mishi jagoranci, Allah ya riko ga hannunsa, Allah ya saka da alkhairi. Muna amfani da wannan dama mu yi dukkanin al'umma godiya da fatan kowa kuma gidansa lafiya. Allah ba mu nasara.
Kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza.
To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda dabban matasa masu zanga-zanga suka fito akan tituna a ƙasar Kenya yau ɗin nan domin nuna rashin amincewarsu da ƙarin haraji, suna busa da kuma rera take na nuna fushi dangane da matakin da aka ɗauka na ƙara harajin. 'Yan sanda dai a Nairobi, babban birnin ƙasar, sun harba hayaki mai sanya hawaye da kuma ruwan zafi akan gungun matasan masu zanga-zangar da ke kusa da majalisar dokokin ƙasar. A ranar Talata dai aka fara gudanar da zanga-zangar, wadda akasarin matasan ƙasar Kenya suka yi a birnin Nairobi, kafin daga bisani zanga-zangar ta yaɗu a sassa daban-daban na ƙasar. A wannan rana sun nuna rashin jin daɗin su akan manufofin tattalin arziki na shugaba William Ruto na ƙasar da tuni take fama da matsalar tsadar rayuwa. A sauran sassan duniya kuwa, Hezbollah ta bayyana cewa ta harba rokoki da dama zuwa arewacin Isra'ila a yau ɗin nan a matsayin ramuwar gayya da kuma martani ga wani mummunan hari da aka kai a kudancin Lebanon, kwana guda kenan bayan wani jawabi mai zafi da shugaban ƙungiyar ya gabatar. Isra'ila dai da ƙungiyar ta Hezbollah, wata ƙungiya mai ƙarfi a Lebanon mai kawance da Hamas, sun yi musayar wuta da kuma musayar kalamai suna musamman ma kuma hakan ya karu ne a kowace rana bayan harin da Falastinawa suka kai wa Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya haifar da yaƙi a zirin Gaza.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To hukumar hana fasa kauri ta ƙasa, Custom reshen Apapa, ta bayyana cewa ta samu gagarumin ci gaba ta hanyar tara sama da naira biliyan 17 a rana guda, inda ta kafa sabon tarihi tun bayan kafa ta. Shugaban hukumar ta Custom, Babatunde Olomu, shi ne sanar da hakan yayin ganawa da manema labarai a ƙarshen mako. Wata sanarwa a yau ɗin nan ta shafin hukumar ta Custom na X ba bayyana cewa kwantrolan hukumar, wanda ya kama aiki a wata guda kacal, ya danganta wannan nasara da ƙoƙarin jami'an hukumar ta kwastam suka yi wajen daƙile matsalar zirarewar kuɗaɗen shiga. Ya bayyana kwarin gwiwa ga hukumar, inda ya ba da kwazo na jami'ai da daukacin ma'aikatan kwastam.
Za ku saurari labarin wasanni.
Faransa za ta iya kasancewa ba tare da Kylian Mbappe ba a wasan su na gaba na Euro na shekarar 2024 da Netherlands a gobe. Kaftin Mbappe dai yana murmurewa daga rauni da ya ji a wasan su da suka doke Australia da ci 1-0 a ranar Litinin, wasan su na farko na gasar. Sabon dan wasan Real Madrid din ya ji rauni sosai a karo da dan wasan baya na ƙasar Australia mai suna Kevin Danso, wanda hakan ya sa Oliver Ground ya maye gurbinsa. Daga baya hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta bayyana cewa Mbappen ba zai buƙaci wato Mbappen ba zai buƙaci a yi masa tiyata ba, amma ta yarda cewar zai buƙaci a sanya masa abin rufe fuska kafin ya dawo ci gaba da taka leda.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau din ta 20 ga watan Yuni a shekarar ta 1992 aka fara aiki da sabon kundin tsarin mulki a ƙasar Paraguay, wanda hakan ya alamta kawo ƙarshen mulkin soja da aka fara tun a shekara ta 1950 ƙarƙashin Alfredo. To Sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare a wannan yammaci, amma kafin mai sallama, tun da farko an yi cewa kotu ta jingine matakin sauƙi Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan jihar Kano. Masu zanga-zanga sun mamaye fadar gwamnatin Kaduna, inda suka buƙaci a kama El-Rufa'i. Adadin mutane da suka mutu sun kai 21, yayin da waɗanda ake zargin sun kamu da cutar kwalara suka zarce 400 a jihar Lagos. A ƙetare, dabban matasa a Kenya sun gudanar da zanga-zangar adawa da ƙarin haraji. Karin magana mu a wannan rana na cewa ƙoshi baya sa fashewar ciki, ƙoshi baya sa fashewar ciki. Karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin Abrahaman Balaraba Isa, wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Bashir Sarki da ya sarrafa na'ura, sannan Bashir Faruk Dirmin ya tallafa da fassara. Suna na Nura Haruna Mudi da ke fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.